Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da karatu da muke a wannan littafi a Shayul Akhdar, Yanbu'u Siha wa Qahirul Amradi, wato green tea, cibiya ta kiwon lafiya mai rushe wato cututtuka, na Ahmad Ibn Salim Baduwailan. Wannan littafi muna karanta shi ne saboda muhimmancinsa, kuma muna yin sharha gurgudun fahimtar mu saboda al'umma ta fa'idantu da shi, saboda abubuwan da wannan ciyawa mai albarka wacce Allah yawa ɗan adam baiwa da ita wato take da shi. Muna bayanai ne akan waɗansu fa'idoji guda 24 wanda malam ya kawo, waɗanda ake fa'idantuwa da su idan aka yi amfani da green tea lokacin cin abinci. Kamar yadda muka faɗa tarihin wannan green tea ɗin, wanda kamar yadda muka sha faɗa cewa ana ce masa green tea da Turanci, sunansa na kimiyya Camellia sinensis. Da Hausa ana ce masa shayin buzaye ko shayin 'yan Niger ko shayin 'yan China ko shayin China kenan. Yawwa, to da Larabci suna ce masa ashayul akhdar. Ya samo asali ne kamar shekara 5,000 da suka gabata a ƙasar China. Wani babban sarki shine a cikin ruwan shansa sai ganyen green tea ɗin sai suka zuba a ciki, suka rina ruwan, sai shi kuma sai sha ruwan ba. Daga baya sai ji ƙarfin jiki, ya ji lafiya, ya ji abubuwa da yawa, ya ce ah to ko in haka ne ko ai to a dinga dafa masa wannan yana sha. Dafawa yau da gobe sai aka fahimci cewa yana maganin kaza, yana maganin kaza, yana maganin kaza. To sai ya kasance a sarakuna ne kawai suke shansa. Aka dawo sarakuna ne da gidan fada kawai suke shansa. Cikin ikon Allah daga baya ma sai ya kasance duk kowa da kowa ma yana shansa. Daga can wancan lokacin ake da rubuce-rubuce a kansa har zuwa yau, har zuwa wannan littafin da muke ciki. Masana da yawa a cikin encyclopedias ɗin sun kawo shi. Wannan kenan. Malai yake cewa a cikin fa'idoji guda 24 da mai shan green tea ke fa'idantuwa da su bayan cin abinci, a ciki akwai kafdu bingidi damil murtafi, wato magance hauhawar jini, hawan jini kenan. Li'annahu yu'addi ila istirka'il udulati almalsa almutahakkimati fi darajati qabdi sharayin, domin yana saisaitawa, yana yadda ainihin gudanar jini a cikin jiki za ta kasance a bisa tsari na ɗabi'a, wato ma'ana alaƙa tsakanin zuciya in ta tunkuɗo jini zuwa ga sharayin, wato arteries na jiki kenan, za ta kasance a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a yadda ba za a dinga samun wato hauhawar jini ba. Ashe kenan waɗanda suke da hawan jini idan za su yi amfani da green tea za su huta shan wani magani ma kenan. In kin karya ko in ka karya ka sha, in ka ci abincin rana ka sha, in ka ci abincin dare ka sha. Kuma mu muka maka wannan ƙaryar, ka je ka auna jini ka gani. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba, madadun lil adwa bi anwa'in adidatin min al bakteriyatil mu'diya wa khususan al musabbibatu lil ishal wan nazlatil ma'awiyya. Malai ke cewa ai shi ɗin nan garkuwa ce mai ƙarfi ga hari da bacteria, ƙwayoyin cutar bacteria daban-daban suke kawo wa jiki, musamman waɗanda suke sabbaba gudawa, atini, wannazilatil ma'awiya, da kuma yawan kashi mai wannan mai majina da mutum yake yi.
Kamar irin gudawa da atini da sauransu wanda bacteria ce take sabbaba shi, green tea yana daga cikin manya-manyan magungunansa. Ashe kenan duk wanda yake da yawan ruɗewar ciki, cikinka yana yawan ruɗewa, to ka sha green tea. Ka sha green tea bayan cin, in duk wanda yake da wannan matsalan, duk bayan cin abinci ka sha ka gani, za ka neme shi ka rasa. Wannan kenan. Abu na gaba, yuhafizu ala suyulati dami wa yuqawimu hudusu jaladat. Green tea idan ana shansa bayan cin abinci yakan taimaka wajen gudanar jini cikin sauƙi, yakan kuma hana faruwar dunƙulewar jini. Wato yana da anticoagulant activities kenan, yana hana dunƙulewan jini a cikin jiki, wanda hakan zai iya jawo thrombosis ko emboli ko deep vein thrombosis. Wato hanyoyin jini, jini da yake gudana wannan aka samu matsala, akwai tajalludat, wato clotting, blood clotting kenan. Sai ka ga maimakon saiwa ta dinga zagayar da jini a bisa ƙa'ida ta ɗabi'a, sai ya kasance jinin ya shure. In ya shure dunƙule, kaga ba za a samu zagayawa ba kenan. To nan in a ƙafa ne misali, a ƙasa, sai ƙasa ta yi, sai ƙafa ta kumbura dim. Wannan yakan iya kashe mutum ma idan aka samu deep vein thrombosis, aka samu wata babbar hanyar jini wacce take nesa a cikin jiki, wacce take maƙotaka da zuciya ko ƙwaƙwalwa, sai a samu sai ta dunƙule ta hana jini wucewa. To irin wannan ne za ga lokaci ɗaya mutum ya faɗi ya mutu in ya zo da ƙarar kwana. To green tea yakan taimaka sosai wajen hana shurewar wannan jini ɗin a cikin wannan saiwa ɗin. Yana da anticoagulant activities kenan. Wannan kenan. Abu na gaba, wa yusa'idu ala takallusi min alwazni za'id. Idan mutum na shan green tea bayan cin abinci guda uku nan, yakan taimaka masa da cewa bare tara ƙiba ba, saboda cholesterol na cikin abincin da ka ci, fat na cikin abincin da ka ci, duk wani maiƙo da ka ci a cikinsa, wato zai gusar da shi, zai ƙone shi, gusar da shi yadda bare zai jibge a hanyoyin jini ba, ko kuma ya jibge a damatsu ya sa mutum ya zama ƙato lokaci guda ba. Wannan kenan. Domin ko da mutum yana da ƙiba, idan zai doge shan green tea, za ga yana ta yawan fitsari. To yawan fitsarin nan ba wani abu ba ne, tsaftace jiki ne daga waɗansu nau'o'in ruɓagus da suke cikin jikin da ba su da amfani. Saboda haka za ka yi ta fitar da su ne kawai, za ka yi ta fitar da su ne kawai. Wannan kenan. Sannan kuma abu na gaba, yusa'idu ala intizami harakatil am'a wa yaqi min al imsak. Yakan taimakawa wajen gudanar gaɓoɓin abinci, wato alimentary canal kenan. Abincin da ka sa shi a baki ya taho maƙogwaro, ya bi ya taho tumbi, ya taho ha cikin hanji, ya bi processes daban-daban na narkawa, duka wannan zai tafi a bisa tsari na ɗabi'a ba matsala. Sannan wa yaqi minal imsak, ya hana shaƙewar abinci a cikin ciki. Kamar yadda masu fama da constipation kenan, za ka ci abinci sai ka ji cikinka ya dim, ya ƙi gaba ya baya, saboda gaɓoɓin da suke narka abincin sun samu matsala. To green tea na daga cikin abin da ke magance wannan. Ashe kaga idan kana da ulcer kenan, green tea zai taimaka ma. Idan kana da wato chronic constipation, kumburin ciki kenan, ciki ta rugugi shi kaɗai, da ka ɗan ci abinci kaɗan sai ka ji ka ƙoshi, dama kana ji kaman ka ƙoshi. To duka mai fama da irin wannan zai samu warakarsa sosai a ƙarƙashin green tea insha Allahu. Abu na gaba, yazidu min kafa'ati jihazil mana'a. Yakan taimaka sosai wajen ƙarfafa garkuwar jiki na yadda za ta yaƙi cututtuka, wato immunity kenan. Zai boosting ɗin immunity, shi immunity booster ne. Immunity ka in yayi ƙarfi, Zai yaƙi cututtukan da suke shigo maka cikin jiki ma ba tare da ka sani ba. Sannan kuma shi kansa kuma yana yaƙar su kai tsaye, kuma ya taimaka wa immunity ka. Abu na gaba, ya tawi shayu ala nisbatin jayyidatin min ma'adin fluoride al-ma'rufi bi maf'ulihi al-muqawimi litasawusil asnani. A cikin sinadaransa, a cikin wato ya tawi shayi ala nisbatin jayyidatin, shayul akhdar yana ɗauke da gwargwado mai kima na wato na ma'adini mai ma'adinin fluoride al-ma'arufu sanannen nan bi maf'ulihi da ayyukansa al-muqawimi litasawusul asnan, wanda yake hana rididdigewa da gutsurewa na haƙori. Wato a cikinsa akwai sinadarin fluoride da yake magance karyewa, rididdigewa da gutsurewa na haƙora kenan, zai ƙarfafa su kenan. Ya saboda akwai sinadarai masu ƙarfafa wannan. Abu na gaba, wato takfiful wazni za'id, yana rage nauyin jiki. Yanzu wani zaka ga in ya je hau sikelin nauyi, ko wata in ta hau sikeli sai ta kai 130 ko 50 ma, kaga wannan nauyin yayi yawa. To idan kana shan green tea zai rage maka nauyinka. In ya rage ma nauyinka, ko a zama ko a tafiya ko a kwanciya ko a mema, zaka ji daɗi. Wannan kenan. Sannan haraƙu sa'aratil harariyatil idafiya, wato ɗan adam yana fama da ƙalubale da yawa a ciki a environment. Akwai zafin rana, sannan kuma idan kana aiki misali ko a wani kamfani ko wani abu haka, wataƙila akwai tiriri ko waɗansu makamantan, duk dai wani abu wanda yake raɗaɗi ne ko tiriri ne ko zafi ne wadda zai shafi ɗan adam ciki da waje, yana da sinadarai da suke magance irin wannan. Shi ne abin da ake so jama'a su gane. Abu na gaba, alwiqayatu min al-iltihabatil mafasil rheumatiziyya. Green tea yana magance zaɓarɓaka ta gaɓoɓi masu rheumatism kenan, masu raɗaɗi. Kamar misali mutum yana da irin su rheumatoid arthritis, su osteoporosis, osteoarthritis, osti kaza, osti kaza. Yana irin mutum yana fama da irin su disc degeneration, irin su ankylosing spondylitis, spondylosis da makamantansu. Duka waɗannan green tea na taimakawa wajen raɗaɗi, wajen magance raɗaɗi na waɗannan gaɓoɓi ɗin. Kamar misali abin da ya shafi irin su L1, L2 zuwa L5 da ake samu can a wajen sama da kunkumin ɗan adam, da ake ce masu ankylosing spondylitis ko spondylitis ko spondylosis. Wannan disc degeneration ɗin kenan, gaɓoɓi na gadon baya ne na kusan su ne second to the last, guda biyar ne, su ne daga su sai coccygeal, su suke samun tawaya tsakanin gaba da gaba ko ta zaizaye su dinga gugan juna, ya kasance tantanin da ke tsakanin su ya gushe. To sai ya kasance mutum tashi da ƙyar, zama da ƙyar, kwantawa da ƙyar. To irin wannan mafiya yawa sai dai a je a yi tiyata a cike wurin ko a ɗaura ƙarafu ko wani abu makamancin wannan. To wallahi da tabbas akwai magungunan su a herbal, akwai magungunan su a littattafai da malamai suka rubuta. Mu ganau ne ba jiyau ba, ganau ne ba jiyau ba. Akwai hanyoyi da dama waɗanda ake yi wanda idan ka yi su yau, sai dai za ka ɗauki lokaci ne kam tabbas, don za a ɗauki lokaci na treatment. Wani zai iya kai wata 3, wani ma zai iya kai wata 6, amma fa za a warke tabbas. Domin wannan ni ganau ne ba jiyau ba, ba ina faɗa ba ne wai cewa na karanta ko a ina faɗa ne na yi na gani. Malamai sun rubuta, mun bayar, yayi. Waɗanda suke tafiya da ƙarafuna sun ajiye ƙarafunansu, suna tafiya da ƙafafunsu. Kuma magunguna ne da ka sani, waɗansu daga waje, waɗansu na gida. To green tea yana daga ciki. Wannan dai akwai Akwai bayanai ne da yawa wanda sai dai in an samu lokaci na musamman akan wannan, sai dai yanzu a ware darussa a yi shi musamman saboda al'umma. Don insha Allah ina da niyan yin wannan a gaba nan na samu lokaci. Za mu ware darasi wa irin waɗannan gaɓoɓi masu wahala waɗanda suke wahala da al'umma. Waɗansu ma wallahi itatuwanmu na gida ne, itatuwanmu na gida ne kawai, bincikenmu ne ya kaɗan. Akwai itatuwanmu na gida wanda suke da tarihi ne na duniya, wanda malamai sun riga sun yi rubuce-rubuce a kansu, walau magabata malaman addini, walau malaman zamani herbalist sun yi rubutu a kansu da sinadaran da suke ɗauke da su da yadda suke magance irin wannan munanan cututtuka. Kuma in kai ma in kai zai yi wannan kenan. Sannan kuma wa qatlul adidi min al-kalaya as-sartaniya. Green tea yana kashe da yawa daga cikin cells, ƙwayoyin halitta kenan na kansa. Can muka ce aikinsa da yake yi na farko shine ita karan kanta cibiyar kansan inda kumburin yake, ya hana hanyoyin jini kawo mata jini da ke ɗauke da abinci da iska da dai sauransu wanda zai amfane ta. Sannan kuma ya kashe ƙwayoyin halitta na ita kansar da suke yawo a cikin jiki. Wannan kenan. Abu na gaba, yuhassinu waza'ifal kila wa yuqawimul fashal kalawi, yana kyautata ayyuka na ƙoda, wato kidney functions kenan. Wa yuqawimi al-fashal kalawi, yakan magance, yakan ƙalubalanci kidney failure, gazawa ta aikin ƙoda. Wannan ma mun jaraba a wurare da yawa a kan mutane daban-daban, kuma an fa'idanta a dangane da matsalar ƙoda wajen ayyukanta da kuma wajen gazawarta da ita shi wannan green tea ɗin. A shashi shi kaɗai ɗinsa ko a shashi da zuma mai kyau. In ana so za a raba masa habatu sauda tsaba, za a iya raba masa tafarnuwa domin su haɗu su yi waɗannan ayyuka da muka ambata. Abu na gaba, yahami min hashashatil izami wa sarɗanar sadi wa taja'idi, yana kare mutum daga osteoporosis. Hashashatul izam shine rauni na ƙasusuwan jiki, shi ake cewa osteoporosis, ya kasance ba su da ƙima, sun yi lagwai-lagwai. To in kana shan green tea yana da cikakken calcium da sauransu da zai magance wannan matsala ɗin. Wasarɗanar sadi yana yaƙan kansa ta mama. Wata ja'idi yana yaƙar sandarewa da fata take, fata ta sandare ta yi tauri, duk wato yana magance wannan. Abu na ƙarshe cikin abubuwa guda 24 da malam ya ambata su saboda amfanuwa da green tea domin su a wajen cin abinci guda uku nan shine yahami min mustawal cholesterol adaru bil jism. Yana ya sha maimaita wannan saboda muhimmancinsa. Yana taimakawa akan cholesterol ɗin da yake cutar da jiki, wanda ake ce masa LDL cholesterol. Faizidu ya ƙara min shib'in nau'in nafi'i, ya ƙara kuma nau'in cholesterol ɗin da yake amfanar jiki, shine HDL cholesterol kenan. HDL cholesterol. Saboda ya yi ta maimaita wannan saboda muhimmanci, tunda yana magana ne nan duka fa'idoji ne na green tea waɗanda ake samun amfani su lokacin abinci guda uku nan da aka saba. Waɗannan su ne abubuwa guda 24 da malam ya ambata. Muna fatan al'umma Allah ya sa su amfana da shi. Wannan kenan. Malam ya ce wala nan sa anna shifa'a biyadillahi wa hazihi asbabun. Yace to fa kada ku manta, wato wa anna shifa'a, lalle waraka a hannun Allah take, ba wajen wani ba, ba wajen green tea ba kenan. Mun sha ambaton cewa green tea zai magance kaza, zai magance kaza. To fa mu musulmi ne. Malai ce kar a manta cewa waraka fa a hannun Allah take. Kaga wannan, kaga aqidar musulunci kenan. Kamar yadda a wata addu'a da manzon Allah ya karantar, Allahumma rabban nasi ishabil ba'sa washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yughadiru sakman. Ya wata addu'a kamar yadda malaman ruƙa suka sha kawo ta a cikin littattafansu. Allahumma rabban nasi, Allah ya ubangijin talikai, ishabil basa, tafiyar da ciwo, anta shafi, kai kaɗai ne mai warkarwa, la shifa a babu waraka illa shifa'uka, sai warakarka. Kaga nan me yake karantarwa? Dukkan tsirrai da dukkan abun da ake magani da su duka sabuwa ne kawai, sabuba ne waɗanda idan aka yi amfani da su, Allah cikin ikonsa shi kuma sai biya buƙata, saboda komai wato a hannun Allah yake. Wannan ita ce aƙidar musulunci, shine saɓanin littattafan addini da littattafan da ba na addini ba. Yahudawa sun riga sun cire wato Allah a cikin dukkan nau'o'i na ilmummuka, sai duka sai aka kamar wayon ɗan adam ne kawai da dabararsa. Mu ko musulmi bara a raba ka da Allah ba a kowane lokaci, a duk halin da ka samu kanka a cikin. Wannan shine daidai. Malai ce ishrabu shayil badal wajabati dasima, ya ce ku sha shayi bayan cin abinci mai maiƙo. Duk da aka ci kaji, farfesun kaji, farfesun kifi, farfesun kan dabbobi da dai abubuwa daban-daban masu kitse, to a sha shayin akbar. Yace kasiran ma yargubun nasu fi shurbi shayi ba da tanawulin wajabati dasimati was samina. Da yawa waɗanda suke da basira suke amfani da shayin akbar bayan cin abinci mai maiƙo, duna marifati sababin ra'isi wara a tilkar rangabatil mahmuda, ba tare da sun san hikimar da wato yasa ake yin haka ba. Waɗansu suna yi amma ba sani ba. Lakinnal bahisin yabaniyin, sai dai ya ce malaman waɗansu likitoci mutanen Japan sun yi bincike na shekaru akan hakan, sun kuma bayyanar da sirrin da ke ciki. Yace faqad tashafu anna tanawula kubi shayin wahidin ba'da wajabati dasimati yusa'idu fi takallusi min babil asar muziyati da'ami duhuni ad-dasmi alal jismi. Suka ce shayi da aka sha bayan cin abinci mai maiƙo yana taimakawa illar da wannan abincin ke ɗauke da shi, illa ta lokacin da kuma wacce za ta zo daga baya. Yace wa awda haula ana tanawula wajabatin dasimatin yazidu mustawiyati sham fi dami mimma yafizu bi dawrihi intajal juz'iyati darrati allati tu'rafu bi shawatiril oxygeniyya. Masana suka ce bincike ya tabbatar da cewa wato cin abinci mai maiƙo yana ƙara kitse a cikin jini. In ya ƙara kitse a cikin jinin kuma, to zai ƙara wa jini nauyi, zai gina irin plaques a cikin jini, zai gina irin su emboli a cikin jini. Wato wani kitsen zai daskare ne a jikin bangon saiwar jini, wani kitsen kuma zai dinga yawo ne a cikin jini ɗin. Randa ya biyo wata hanyar jini tsokakkiya ta yadda ba zai iya fita ta cikinta ba, sai toshe ta kawai, sai toshe ta kawai. Shi ake cewa embolism. To wannan na daga cikin matsalolin cin abinci mai maiƙo babu ba ƙa'ida. Shi yake gina jiki, shi yake sa wanda ciwon zuciya da dai sauransu. To shan irin wannan shayi ɗin wato yakan taimaka sosai wato wajen narka wannan abin. Shi yake cewa malamai ma suna gani a wata jami'a a Tokyo cewa wato antioxidant da suke cikin green tea suna gusar da dukkan wani abu mai illa a cikin abincin ma tukunna. Daga nan sai su kiyaye lafiyar hanyoyin jini, jini ya dinga gudana a cikin hanyoyinsa ba tare da matsala ba. Wato abincin kafin ma ya isa cikin jini ɗin an gusar da dukkan wata illa da take cikinsa, sai kawai abincin ya gudana a cikin jinin, jini ya gudana a cikin ƙa'ida ta ɗabi'a ba tare da cutarwa ba. Ashe kage ba za a manta da wannan rahama ta Ubangiji da Allah ya mana a cikin wannan green tea ɗin ba, a cikin dukkan wato abincin da za mu ci a cikin yadda aka saba, musamman abinci mai maiƙo. Muna fatan Wato jama'a za su amfana da waɗannan fa'idoji ɗin. In ɗan uwanka bai ji baka wanda yake da irin wani al'ada ɗin, ka gaya masa, sai a haɗu tare cikin lada. Ana nuna mana cewa lokaci na hararar mu. Abunda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.